Turƙashi. Yakubu Furodusa ya tsine wa Ali Nuhu. Mai bakin kiss sai na auri mijinki. Cewar Amina Gumel. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu muka hango wannan fitaccen ɗan masana'antar TikTok ɗin nan kuma fitaccen ɗan masana'antar Kannywood, wato Yakubu Furodusa, wanda aka fi sani da Gwammaja Entertainment. A halin yanzu ya fito inda yake ba da tarihin marigayi tsohon jarumi a masana'antar Kannywood, wato Ahmad S. Nuhu. Inda a halin yanzu fa ku saurara sai ku ji yanayin yadda tarihinsa ya kasance. Sannan za ku ga yadda a halin yanzu fa Amina Gumel ta fito inda take cewa muddin mai bakin kiss fa tana ci gaba da bayyana mijinta a masana'antar TikTok, to fa sai an samu wadda ta aure shi. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyon sai ku gane idon ku. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Tarihin marigayi wato Ahmad S. Nuhu. Ahmad S. Nuhu ɗan gidan Sarki Ali Nuhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An haife shi a shekara ta 1977, ya mutu a shekara ta 2007. Dot. Allah kai masa rahama, Allah ya gafarta masa. Idan yau ka fara shiga wannan page ɗin, sai kai sharing, kai liking, kai comment da Allah ya ji kan Ahmadu. Ahmadu mutumin kirki ne. Asalin Ahmadu haifaffen garin Jos ne. Ya an haife shi a Jos, ya karatunsa a Jos, ya ilimin addini da na boko. Sai ya zo harkar fim a 2003 zuwa 2007, sai ya fashe ya yi trending a duniyar Kannywood baki ɗaya. Ya yi tashen da ba a taɓa tsammanin jarumi irin wannan matashi zai tashi ba. Mutum ne shi mai fara'a, mai barkwanci da wasa da dariya. Duk inda zai ganka bashau zai dariya, zai ga mutum haka yake Ahmad. Muna Amadu, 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 ashe Amadu ba mai dogon rayuwa ba ne ba. Allah ka ji kansa, Allah ya masa gafara. Mutanen daure kenan. Amadu ya yi soyayya da jaruma Maryam Mushaka, wanda ake sa rai shi zai aure ta. To kuma Allah ya kaddara ba mijinta ba ne ba, ita ma ko ba matarsa bace ba. Sai Allah ya gifto da Hafsat Shehu. Sai suka wannan fim din mai juyi mai haskawa Allah kenan, da kuma baiko yaba kyauta mai al'adar Hausa, auren sunna, soyayyar manzo na. Suka tashi a wannan fim din a lokacin suka yi baikon bikin su, wanda kamfanin FKD ta gabatar musu da wannan fim din mai shirin baiko. Fim din shi ma yayi trending saboda abin nasu yana very too much, da Ahmed S. Nuhu da Hafsat Shehu. Lokacin da Dan Azumi Baba ya gayyace shi domin su je su yi wasa a Maiduguri, Ahmed S. Nuhu yana garza ya gudu a cikin motar nan saboda kar ya saba alƙawarin mai girma Dan Azumi Baba kamai lokacin kan ya fara fim, domin darakta ne kuma sannan yana shirya wasannin sallah. Kankace menene, minti 2 daga unguwar da yake Ɗan Ladi Nasidi ne, ina deciding Ɗan Ladi Nasidi ne zuwa Hotel, minti 2 Hafsa ta ɗauko Indomi. Kafin Indomin ta tafasa har S Nuhu ya ce mata, "Na je Wudil." Hafsa ta ce, "Ahmadu, ka daina gudu, Ahmadu, ka daina gudu, yanzu haka je Wudil." Ya ce, "Babu komai, da izinin Allah zan ƙarasa lafiya." To ashe a hanyar zuwansa Allah zai sa ajalinsa. Muna fata Allah Ubangiji ya ji kan Ahmad S. Nuhu, Allah ya masa gafara, Allah Ubangiji ya musanya masa gidan da ya fi gidansa albarka da mutanen gidan da suka fi mutanen gidansa albarka. Allah ya bashi aljanna madaukakiya, domin mutum ne mai son ci gaban matasa. Ahmadu ya mana fina-finai da dama, ya fi fim ɗin matasa, ya fi fim ɗin mai tashe, wanda ya ban gudunmuwa lokacin da ya zo aikin ca'i ma Gwammaja kawai ba na 2,000, 3,000. Safiya ta ce mata 2,000, duk da 2,000 a lokacin mai ɗan yawa ne kuɗin, amma kuma farashin nasa ya fi 2,000 a lokacin, tunda shekaru ne da dama. Allah Ubangiji ji kan Ahmad S. Nuhu, Allah isa aljanna ce makomarsa da mu baki ɗaya. Duk mai kallon bidiyon nan, Allah isa mu gama duniya lafiya. Duniya ba komai bace ba a rayuwar duniya. Allah isa mu dace. Ina masu a ba su talallaka da kamfanuka da gidaje, ko ne maka iya kamfanin nawa, ko kuma an haɗa maka jarumai celebrity, sai ka yi magana a DM, sai in baka lamba, saboda ba na son sa lamba waya ta a nan. Wallahi damu na ake da lamba waya, kiraye kiraye da WhatsApp mara dalili, musamman ma matan aure, kuma ba na so. Wallahi ni dan halin sunna ne, ba na son matan aure su dame ni su buwaye ni. To.
Wallahi tallahi, Khadija mai bakin kiss, Allah ya sa wata ta zo mace ta ƙwace miki mijin nan naki. Wallahi An ce ki daina nuna mijin nan naki, ki daina gwada mijin nan naki, ki daina nuna shi a social media, ki daina haɗa shi da wasu mata, ki daina yadda da ƙawaye. Allah ya sa wata ta zo ta yi da shi tunda baki jin magana. Wallahi tallahi, masha Allah tabarakallah, Uzairin nan fa kyakkyawa ne. Gaskiya kin yi bura uba. Wallahi tallahi kyakkyawa ne Uzairin nan. To Allah ya sa wata ta zo ta yi miki wob da ki rasa yadda zaki da ita. Har da wani gidan da ya je makabarta, Allah ya sa wata ta zo ta ƙwace miki, tunda an ce ki daina nuna shi a social media kin ki. Yanzu kin dawo ki kama. Wai ku mata in kuka kama gemun mijin ku, dan Allah ku gaya min abin da kuke ji. Ban taba kama gemun mijina ba. Ina dai gani a social media ana kamawa. Amma dan Allah dan annabi, abin da kuka san ana ji, ku dan samu a comment section. Kawai sai ki ga mace wai tana kama gemun mijinta tana irin shashafawa. To Allah ya sa wata ta miki wub da shi tunda harkar taki ta zama haka. An ce ki ringa ɓoye Uzairin nan. Su fa dama mata ko wallahi bari ku jin ga muku, duk iskancin mace in ta gama gararinta ta gama sheki ayata, wallahi a ruwa take. Na rantse da Allah. Kuna ganin dai Dija ba za ta auri ba Khadija mai bakin kiss, an mata wani bala'in dai ba a ja Khadija ba, amma gashi ta auri dan shawalwalin yaro ganin sha'awa abin kyau. Masha Allah tabarakallah, aka ala kaɗe hau. Ki daina nuna shi a social media. Wallahi wata ƙawata da ta aure ta ce, "Amina, wallahi ba zan kawo shi social media ba saboda kar a yi wobu da shi. Ki zo kuma kina zage zage." Kuma wallahi zagi bai yi, duka bai yi. Dan ni mutum yana zagi na ko a jikina, Allah na gama zagi kaina. To wani zagi zaka mutum da na gama zage kaina? Iye, soyayya daɗi. Kwanaki ma ce ta wai tana jin wani wai ciwon zuciya da mai, nace ciki ne. Yanda aka san wallahi tallahi ba irin wancan, kin san Allah yanda aka gane komai lahiya lau, kina faɗa kina cewa wai ke kina ciwon zuciya, kina me, kamar alamun dai kina nuna irin cirin cikin nan ne da ke ko. To wallahi an san zarmalin nan tana aiki. Ƙarya ne, ba dan daudu ba ne. Billahi lazi ga hina, masha Allah tabarakala, duk da maganin nan na nono da ke sayarwa da na duwa gudu da kin cicciko. Kun san mace in dai namiji yana taba ta ma kowa ya sani, tunda na rantsi da Allah jikinta zaka kun ga dai yanzu mai bakin kiss ta yi kyau, wallahi ko wani ministan ya aure ta. Guri ya cicciko. Ye, to billahi lazi shawara kyauta, ki daina fito da Uzairu, ki lallaba Uzairu ki ƙwace. Da sun ci dan dauri ne dan ki zo ki dan a tambaye ki ne a jiya yake dama tan yana yi ko bai yi. Kika zo kuma kika ce aye gahi ma kina jin kaza kaza. Ki ringa ɓoye Uzairu, ki ringa ni shawara zan baki, dan ni wallahi sai na gaya miki gaskiya, ba zan bari duniya ta gaya miki ba. Wallahi tallahi Khadija, ki ringa ɓoye Uzairu. Ina gaya miki shawara kyauta, kar a zo a miki wub da hi a zo ake bura uba a TikTok ɗin nan. Wallahi kuma za a samu. Dan bari ki jin gaya miki, maza su gama yaudara. Namiji ki ga ya yaudari wannan, yayi soyayya da wannan, amma in ya tashi.
Barkanmu da dawowa masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda labarin tsohon jarumi kuma marigayi wato Ahmad S. Nuhu ya kasance, inda kuka ji daga bakin shahararren ɗan masana'antar Kannywood kuma shahararren furodusa wato Yakubu Furodusa, wanda aka fi sani da Gwammaja Entertainment a masana'antar TikTok. Sannan kun ga yadda Amina Gumel ita ma ta fito inda take ba wa Khadija Mai Bakin Kiss shawara akan gaskiyar magana, kuma ni ma ina bin goyon bayan ita Amina, domin kuwa fa gaskiya ta faɗa wa Khadija Mai Bakin Kiss. Domin kuwa fa yanzu mazan yanzu ba su da tabbas, kai hatta matan ma, domin kuwa ke kina ganin kina yi wa mijinki abin da ya kamata, amma kuma tunda kina ɗora shi a social media musamman ma TikTok, yanzu za ku ji an ce ya ƙara auren wata. To ba fata muke miki ba Khadija Mai Bakin Kiss, amma fa gaskiya ce ya kamata a fito a faɗa miki ita. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe. Kar ku manta kuna tare da wannan tasha tamu mai albarka ta labarin TikTok. Ku ci gaba da bibiyar mu, za mu dinga kawo muku zafafan labarai da ɗumi-ɗumin su. Mun gode.